Amma da sauran kallo, rana da Mahdi zai bayyana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحم من في الأرض يرحمكم من في السماء. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Mahdi Shehu, ɗan Najeriya, haifaffen jihar Katsina, a cikin garin Katsina, a unguwar da ake ce ma Ƙofar Sauri. Insha Allah wannan ita ce fitowa ta 69. Kuma ala kulli halin, niyya da manufa shine a haskaka mutanen jihar Katsina gaba ɗayansu, a faɗaɗa masu tunaninsu, a ba su labarai masu sahihanci ta yadda ake mulkarsu, ake sarrafa dukiyoyinsu a ƙarƙashin gwamnatin da ta ce ta zo ta yaƙi da cin hanci da rashawa, kuma ta yi mulki bisa ga amana, adalci, ihsani da sanin ya kamata. Kuma ita kaɗai ce gwamnati a Najeriya mai taken gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya gane, kowa ya fahimta. Lalle ya zuwa yanzu, in babu wanda ya gane, ya gani, ya fahimta, lalle mutanen jihar Katsina gaba ɗaya mun gane, mun fahimta, mun hankalta, kuma mun ji a jikinmu. Insha Allahu a cikin wannan fitowa za mu ba ku labari mai sahihanci game da wai hanyoyin da Kasaroma ta ce ta yi a zone ɗin Funtuwa, Daura da Katsina. Shi ya sa ma na yi ma wannan fitowa ta sitinar taken Katsina, Funtuwa, Daura zone, ku sa ido kuma ku saurara ku ji abin da aka ce an yi maku na hanyoyi ƙarƙashin Kasaroma, ƙarƙashin jagorancin Injiniya Suraj Abukur da kuma mai gidansa Mustapha Inuwa. Kasaroma ita ce cibiyar da aka ɗora ma hakkin yin hanyoyi cikin birni, cikin birane da ƙauyuka, biranen Katsina, biranen Daura, biranen Funtuwa da dukkan ƙauyukan da ke cikinsu. Kuma ana ba ta kuɗi maƙudai duk shekara, kuma ana ƙwato kuɗin ƙananan hukumomi don ƙwace ne, sai a ɗebo kuɗin ƙananan hukumomi 34 sai a ba Kasaroma wai ta yi hanyoyi a cikin garin Katsina. Na taɓa haska maku wasu takardu masu sahihanci daga ma'aikatar ƙaramar hukuma wanda gwajo-gwajo ke ma jagoranci, wanda an ɗebi kuɗi ba a san iyakarsu ba da sunan za a yi hanyoyi. Yau zan gaya masu wasu daga cikin hanyoyin da an fitar da kuɗinsu, an ba da kwangilolinsu, kuma an fitar da kuɗin. Zan nuna maku wannan fayil na uku, duk kuɗin da aka saki daga bajet na Kasaroma ga su nan wurin. Release ne gaba ɗaya na Kasaroma ga yanan. Wannan fayil na biyu kuma zai ba ku labarin dukkan kamfanin da aka ba ayyukan nan na Kasaroma, gari gari, ƙauye ƙauye, ko an yi ko ba a yi ba, 'yan garuruwan nan, 'yan ƙauyukan nan, ku saurara ku ji ƙauyukanku, za ku ji garuruwanku. Sannan wannan shi ma Mustapha Inuwa ya ɗauki wannan labarin na Kasaroma ya sa mu shugaban ƙasa a matsayin ci gaban da aka samu jihar Katsina, wanda mai girma gwamna yayana His Excellency Right Honorable Dallatin Katsina ya miƙa ma shugaban ƙasa a matsayin ci gaban da aka samu a jihar Katsina. Ban ga abin da ya haɗa shugaban ƙasa da yin hanyoyi cikin gari ba ko ƙauyuka. Ban ga abin da za a buge shugaban ƙasa da shi ba. Ana maganan security, ana maganan talauci, ana maganan yunwa, ku kuma kuna maganan kwalbatin da Kasaroma ta yi ko gwata da Kasaroma ta yi a matsayin ci gaban da za a gaya ma duniya. Ga su, Kasaroma ta ce ta yi gyaran kilomita 42 da kwalbati da facin hanya daga Ƙanƙara zuwa 'Yar Kasuwa a kan miliyan 47,231,748 da kuma 23.
Mutanen Kankara, Mararraba Kankara da 'yan kasuwa, ga abin da aka ce an yi maku facin hanya da kwalbati miliyan 47, ku duba ku gani. Sannan an ce an kashe miliyan 51. Me aka yi? Mararraban Musa zuwa Kahin Soli an kashe miliyan 51, kuma an ce an yi maku facin hanya na kilomita 50 a kan miliyan 51. Sannan wa aka ba aikin farko? Aikin farko na 'yar kasuwa an baiwa wani kamfani mai suna, ba ma suna, kawai kamfani aka ce an ba ya yi gyaran kilomita 47, shikenan. Amma zan gaya muku sunan kamfanin da ina da su. Sai aka ce Mararraban Musa zuwa Kafin Soli an kashe miliyan 51, shi ma me aka yi da shi? An yi faci, an yi 'yan gyare-gyare a tsakanin Mararraban Musawa da Kafin Soli, kuma an ce gyaran da aka yi kilomita 50 aka gyara. Sai kuma aka ce an yi gyaran hanya daga Malumfashi zuwa Dabai. Me aka mata? Wai an yi gyara na marmara na kan kura har zuwa Gazoki Town, tun daga Gazoki Town har zuwa Malumfashi har zuwa Dabai an yi gyara. Nawa aka biya? Miliyan 30, miliyan 74,818,000. An yi gyaran hanya, an yi facin hanya. Sannan aka ce an yi gyaran hanya daga Gozaki zuwa Dutsen Kurror. Me aka yi? Wa an yi 'yan gyare-gyaren wannan hanyar. Miliyan nawa? 34,781 da naira 230 da kuma 21. Sannan sai aka ce an yi wani bango wanda zai hana zaizayar ƙasa, kuma an yi facin kilomita 42 tsakanin Kankara zuwa Shema, shi kuma nawa? Miliyan 47,132 da naira 481. Sai kuma aka ce wai an samu ambaliyar ruwa a Malumfashi, Shaɗa Lafiya, saboda haka wannan ambaliyar ruwa ta sa an yi wani ɗan gyara na miliyan 49. Sannan an yi facin miliyan 60 a cikin garin Malumfashi, an yi facin hanya miliyan 60. Wace hanya aka yi faci ba mu sani ba. Sannan an ce an yi faci, an yi gyara, an yi bango a 'yan mama, bridge ɗin 'yan mama zuwa Yashe zuwa Huntuwa a kan miliyan 23. Sannan aka ce an yi gyaran kilomita 43 tsakanin 'Yan Kara zuwa Faskari a kan Mai Gora Road a kan miliyan 84,718 da naira 932. Sannan aka ce wai an yi kwalbati kuma an yi 'yan face-face don a hana zaizayar ƙasa a kan miliyan 89. Abin da ke ban mamaki, idan kuka je ecological fund, za ku kuma an ɗebi kuɗi ecological, kuma an ce an yi gyaran zaizayar ƙasa a Kafur da Yaro Bori. Sannan Kasaroma ta ce kuma ta yi gyaran zaizayar ƙasa a cikin shekara ɗaya. 'Yan Kara, Faskari, Mai Gora Road, miliyan 84. Sannan wai an yi gyaran zaizayar ƙasa da kwalbati a Kafur, 'Yan Bori a kan miliyan 39,718. Sannan a cikin garin Huntuwa, wai kilomita 6 ta lalace. Garin Funtuwa da aka ce an biya kuɗi fiye da biliyan 1 an yi dualization. A cikin wannan shekaran an sake ba da miliyan 62, wai kilomita 6 ta lalace da wannan hanyar, an yi mata faci. Sannan an yi facin kilomita 1.5 a Dutsen Safe Locust a kan miliyan 32. 'Yan Locust ɗin Dutsen Safe, kuna ji, an maku gyara hanya miliyan 32. Sannan an yi hanya kwaltaya mai kyau, 'yar yau, mai narai-narai A cikin garin Malumfashi miliyan 61. Sannan an yi gyaran hanya kilomita 3.5 a cikin garin Ɗan Musa a kan miliyan 54,741. Sannan an yi kwalta kilomita 1.5 a Goruba Housing Estate miliyan 74. 'Yan Goruba Housing Estate, an yi maku hanya miliyan 74, a kan miliyan 74. Sannan an yi hanya ta ƙasa ta Birji a kan miliyan 44 a 'yan cefane. Sannan an kashe miliyan 121 abi an yi gyaran runabout na New Motor Park. 'Yan union, an yi maku gyara a New Motor Park runabout na miliyan 121, an maku runabout. Sannan Gawa Street an yi hanya ta Birji miliyan 38. Sannan an yi hanya, an yi gyara daga Rafin Daɗi zuwa Tayoyi Road miliyan 24. 'Yan Rafin Daɗi, kun ji. An yi gyara, an yi facin kilomita 6 tsakanin Magama Ajiyo zuwa Ajiwa Road miliyan 49,811. Sannan an yi facin hanya a cikin garin Katsina. Garin Katsina yawa gare shi, ba a gaya mana ina aka yi facin hanya ba, amma an ce an kashe miliyan 69 wajen yin facin hanya a cikin garin Katsina. Kasaroma ta ce ita ta yi aikin nan. An yi ƙarin facin hanya kilomita 45 a kan Dankama Road, Katsina Dankama Road. Ita fa ce aka baiwa Abdin a kan biliyoyin kuɗi a yi ita. Wai hatta lalace, har Kasaroma ta zo ta fara gyaranta, an ba ta, ta kashe miliyan 74. Sannan an yi gyaran hanya, an yi bango na kare zaizayar ƙasa a Katsina International Airport miliyan 54,911. Sannan an yi hanya ta birji tsakanin Mararrabar Falgore zuwa Sabon Layin Baja miliyan 32. Sannan an yi hanya ta ƙasa mita 700 tsakanin Sokoto Road Nasara Bagari zuwa Funtuwa miliyan 27. Sannan an ce an yi gyaran kilomita 10 anguwar Ɗahir ta Foki Road miliyan 47,241. Sannan an ce an yi gyaran hanya kilomita 2.5 a cikin garin Dutse a kan miliyan 39. Sannan an yi gyaran hanya, an yi kwalbati na miliyan 29 a ina? A airport ɗin Katsina. Sannan an yi gyaran hanya, an yi kwalbati mita 300 a kuɗi miliyan 32 a ina? A cikin garin Daura. Sannan an yi wata gyaran hanya da kwalbati miliyan 49 a ina? Tagura. Sannan an gyara hanya, an yi faci a ina? A tsakanin kilomita 8 a Walawa Yardaji Road a kan miliyan 47, faci ne aka yi. Sannan an yi faci, an yi gyaran hanya tsakanin Kururrubai bayan Model Road kilomita 1.5 a Daura, cikin garin Daura. Daura kuna da gata, can an yi maku gyara, an maku faci na miliyan 29, kuma gaya an ce an ƙare muku faci a cikin garin Daura miliyan 23. Sannan an ƙara yin wani faci da gyara a ina? Mai Aduwa zuwa Gwajo-Gwajo. Kila saboda kwamishina ne Gwajo-Gwajo. Mutanen Mai Aduwa da Gwajo-Gwajo, ku diba, wai an muku gyaran hanya faci miliyan 24. Sannan an ƙara yin wani gyara a cikin tsakanin Shargalla zuwa Ingawa, wai an yi gyara, an yi facin hanya miliyan 54. Sannan an ƙara yin wani faci a Zango Rugogo Road miliyan 61. Idan kuna so ku sani, ga dai hanyoyin da aka ce an yi.
Kuma ga ƙarin bayani Kasaroma sun yi na wannan hanyoyin. Fayil na farko wanda zan sa muku tare da muryan nan, wannan Mustapha Inuwa ya rubuta shi a matsayin report aka kai mu shugaban ƙasa. Ina ya samu wannan report ɗin? Daga report ɗin da Kasaroma ta bayar, yadda na faɗe su a nan, haka suke a nan report ɗin Kasaroma cewa sun yi wa'annan hanyoyi. Sannan wannan gaba ɗaya in ka tara za ka gane biliyan nawa ne aka kashe a kan yin faci a jihar Katsina. Sannan wannan kwamishinan budget na jihar Katsina ya ƙara bi ya tabbatar da report ɗin Inuwa Mustapha SSG cewa Kasaroma ta yi wannan ayyuka a madadin jihar Katsina. Ya yi daidai da wannan report ɗin Kasaroma cewa lalle Kasaroma sun yi wannan hanyoyi. Abin burgewa a report ɗin Kasaroma, za su gaya muku komi da ya kamata a ce an yi da wa'annan kuɗaɗen. Sai ku diba ku ga an yi, kada wani ya ba ku labarin ƙarya cewa ba a ba da kuɗin aikin nan ba. Ga release wanda aka yi ma Commissioner for Finance, Accountant General, Auditor General, SA Budget, aka ce a saki wa'annan kuɗin, kuma an saki wa'annan kuɗi. Saboda banda wannan takardun akwai takardu na kuma na ɓoye wanda zan bayyana muku lalle ga alama an saki kuɗi, an ba da kuɗi, saboda ina da kuɗin, ina da account ɗin Kasaroma inda kuɗin nan suka shiga. Mutanen jihar Katsina, ku duba wa'anda aka faɗi sunayen hanyoyinsu a Daura, a Rugogo, a Gwajo-Gwajo, a Inwala, a Ƙafur, a Malumfashi, Funtuwa, Maraba Ƙanƙara, dukkan su aka faɗa nan. Ku ne mazauna gari, direbobi na haya da masu motocin hawa, ku ke bin hanyoyin nan. 'Yan gari masu mashin, ku ke bin hanyoyin nan. Ku saurara ku ji hanyoyin nan, in an yi kun fi kowa sani, in an yi sun lalace kun fi kowa sani, idan ba a yi ba kun fi kowa sani, in an yi sama da faɗi kun fi kowa sani. Dukiyarku ce, ku tambayi wakilanku na ƙananan hukumomi, 'yan majalisarku. Kada ku tambayi chairman na local government na riƙo, kada ku tambayi kansiloli, wallahi ba su san komi ba. Yanzu da ba a yi zaɓe ba, duk lokacin da za a kashe kuɗin ƙaramar hukuma sai an kira ɗan majalisar wannan hukuma, sai ya sa hannu, sai an ba shi kasansa. Saboda haka masu riƙon ƙananan hukumomi, kar ku tambaye su, kar ku tambayi kansiloli, kar ku tambayi hakimi, kar ku tambayi dagaci, kar ku tambayi mai unguwa. Badakalan na nan tsakanin ɗan majalisa mai wakiltar ƙananan hukumomi da Injiniya Suraj Abukur, shugaban Kasaroma, da Mustapha Inuwa, da shugaban kwamishinan ayyuka. Su za ku tambaya su ba ba'asin wannan hanyoyi na Kasaroma da hanyoyin da Mustapha Inuwa ya sa gwamna ya kai mu shugaban ƙasa cewa an yi su, an yi su daidai wa daida, an yi su kan tsari, an yi su kan sanin ya kamata, kuma an yi su kowa ya gani, su zo suna a zo a gani suna nan lahiya lau, kai ka ce cikin London kake hanyoyin nan. In wa'annan hanyoyin sun yi kama da hanyoyin London ko Abuja, mutanen jihar Katsina, 'yan zone ɗin Daura, 'yan zone ɗin Funtuwa, 'yan zone ɗin cikin garin Katsina, kun fi kowa sani. Abin jin daɗi shine duk hanyar da aka yi cuta a kanta, duk wanda ya haɗari ko ya tuntuɓe da ƙafa saboda lalacewar hanya, ko ya haɗari da keke ko da mashin ko da mota, ko ya mutu ko ya ji ciwo, a saurara, kai ɗan kwangila da kai hanyar nan, in ka san ka yi hanci baka yi abin da aka baka a drawing ba, wallahi duk wanda ya ji ciwo ko ya haɗari ko mota ta lalace ko ya mutu, ka shirya, Allah zai maka tambaya akan wannan al'amari, akan wannan hanya, akan wannan kuɗi, akan wannan haɗari, akan wannan ciwo.
Akan lalacewar keke, mashin, mota. Wallahi ko jaki ya tuntuɓe akan hanyar nan ko hoton shi ya lalace, sai Allah ya bincike ka, sai ya tambaye ka, sai ya maka hisabi a kai. Yana yiwuwa ku ce kun ci bilis ɗan kwangila hanya, wallahi ba ku ci bilis ba. Tun a nan duniya in dai kun yi ha'inci, kun yi cuta, kun yi ƙarya, kun yi sama da faɗi, saboda ba a ganin ku, mutane ba sa ganin ku, Allah na ganin ku, ma'aikatan ma da ke ƙarƙashin ku suna ganin ku, sun san kun tilasta su su yi abin da ba daidai ba, saboda neman abinci kun fi ƙarfin su, sun sa ido sun bi ku. Mutanen jihar Katsina ma sun sa ido, sun sa maku ido, suna jiran ranar da ba a ƙarya, ranar da ba dubara babu wayo, ranar da ba a mitin a cikin dare, ranar da ba a kuskus. Rana ce bayyananna, kowa zai zo da littafinsa. Amma abin shawara, in dai kai wanda kai wannan aikin hanyoyi ko ku duka ina aikin hanyoyi, wa'anda kuka san kun yi cuta, kun yi ha'inci, kun yi yaudara, in dai kuna da rai kuna da dama, dama ku shine ko dai ku koma ku je ku yi ayyukan nan, ko ku mai da kuɗin ayyukan nan, ko idan kuna da ƙarfin hali ku shiga rediyo da talabijin. Ya mutanen jihar Katsina gaba ɗaya, ni ne ɗan kwangila da aka ba hanya daga wuri kaza zuwa wuri kaza a shekara kaza, an ba ni kuɗin nan na ansa. Wajen yin hanyoyinku, shaiɗan ya rinjaye ni, na yi ha'inci, na yi cuta, na yi ƙarya, na yi yaudara, na yi sama da faɗi. Tsufa ya zo man yanzu, ko kuma wallahi kuɗin nan sun ƙare kuma na shiga cikin halin talauci, ban iya yin hanyar nan. Ina tsoron kada Allah ya ɗauki hanyar nan gaba ɗaya ɗora ma a wuya ran tashin alkiyama. Dan Allah ku yi min afuwa, ku yafe mani. In Allah ya sa kafin in mutu na samu kuɗi, zan muku gyara hanyar nan. In ban samu ba, dan Allah ku yafe mani. Kila in kuka yi haka ko kai kai haka, kila a samu sauƙin hisabi. Amma dai in ba an yi ɗaya daga cikin wannan ba, lalle akwai da raga, lalle idanuwa za su yi ja, lalle akwai fargaba, lalle akwai tashin hankali. Irin wannan ne ke ba a so ku ji labari, irin shi ne ake ɓoye maku, irin shi ne ake maku sama da faɗi, irin shi ne Mustapha Inuwa ke aiko sakataren shi Abdullahi Yar'adua yake tara Arewa Media Sensitization Workshop a kawar da hankulanku da tunaninku daga ganin cewa an yi abin da ya dace. Ba a son ku gane, ba a son ku fahimta, ba a son ku ankara. So ake a bakku a cikin duhu, a ta zaluntanku. Kifi na garinka mai jakkoma. Abu an riga an wuce, gama ta riga ta gama. Wa'annan takardun na Kasaroma gaba ɗaya, insha Allahu, tare da wannan muryar na haskaka muku. Ku karanta su a hankali kuma ku saurari muryar nan. Saura da mi? Ga fili ga mai doki. Saura da mi? Masu zaluntar jihar Katsina, wa'anda suka talauta jihar Katsina, wanda suka ci jihar Katsina. Ga duniya nan kuma lahira na jiran mu gaba ɗayan mu. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo